Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An samu wani bututun gas ya fashe a garin Kano, a anguwan Sabon Gari. Mutane suna cikin tashin hankali da jimamin abin da ya faru saboda rasa rayukan da aka yi da dama. Kwamishinan 'yan sanda da ke jihar Kano ya isa wurin da gaggawa domin ya je ya ga abin da ya faru. Za ku saurari abin da kwamishinan 'yan sanda ya ce game da abin da ya faru a wurin.
Mai girma CP na da Hausa CP, sai mu je da Turanci. To, mai girma CP, me yake faruwa, me ya faru ne a wannan guri?
To, a halin gaskiya mun tashi da wannan ibtila'i na fashewan wani abu. So da muka san labari muka zo kuma muka bincika, muka tabbatar da cewa gas explosion ne, gas cylinder ne da ake aikin walda da shi a nan, shine wanda ya fashe. Kuma akwai wata tsohuwar makaranta a wurin wanda ya rufta da mutane a wurin. So a yanzu dai an samu gawawwaki guda huɗu, kuma ana ta ƙoƙarin ƙara haƙa wurin da a tabbatar da cewa, amma ba wai bom ne ya fashe ba, a'a, gas cylinder ne wanda ake aikin walda da shi, shine wanda ya fashe. Yanzu muna wurin, akwai shugaban sojojin ƙasa, akwai shugaban sojojin sama, akwai DSS, akwai civil defense, gani a wurin. Kuma in Allah yarda ba wani abu, da yardan Allah maɗauki.
To, ana ci gaba ne, kamar na mun ji ana ta kira ga su al'ummar da suke wannan guri su ba da dama a zo da wato motar nan ta bulldozer. Kamar akwai wasu da ake tunanin suna cikin wannan guri?
Eh, to, ka san gini ne wanda ya rufta. Tunda gini ne wanda ya rufta, ba mu san su wane ne a ciki ba. Dole sai an yi amfani da wannan motan domin a tone wurin a tabbatar da cewa ko da wasu mutane ko ba wasu. Amma ina kira ga jama'a gaba ɗaya su kwantar da hankalinsu, ba bom ba ne, gas ne wanda ya fashe, kuma bincike zai ƙara tabbatar da haka.
To, nan kamar da yaushe za a gama fitarwa, duk da dai na ga gashin su aka fara?
A insha Allahu yanzu nan Allah da za a gama, don akwai manyan motoci da gwamnati take turowa domin a tabbatar da cewa an haƙe wannan wuri, an tabbatar da cewa komai lafiya.
Idan wannan shine farkon shigowanka wannan tasha ta mai suna Hausa Top 10 TikTok, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.